Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Senator Akpabio is not more of a senator than I am.
Yekuwar magoya baya kenan a lokacin da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta koma ofishinta a Majalisar Dattawa ta ƙasa. Mata a Najeriya sun ce sam ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa babu balance a ci gaba da tafiya a haka ba tare da ware masu wasu kujeru na musamman da mata zalla za su iya nema ba a lokacin zaɓe.
Mun zo da kwanmu da kwarkwatanmu, mun baro powder, mun baro jambakinmu, mun baro eye pencil.
Mu mun yi alkawarin za mu kawo fiye da kuri'a miliyan 2.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abba Mika'il Dandamu ne ke maku sallama ta cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A ƙarshen ƙarshe dai Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta koma bakin aiki bayan dakatarwar da Majalisar Dattawa ta yi mata na tsawon watanni 6. Uduaghan da ke wakiltar al'ummar Kogi ta tsakiya a Majalisar Dattawa ta ƙasa ta koma ofishinta ne da rakiyar 'yan uwa da abokan arziki haɗi da magoya baya da suke mata barka. To sai dai da alama Sanata Natasha ta ja ɗamara kafin dawowar ta majalisar, la'akari da yadda har yanzu take kan bakarta na yaƙi da rashin adalci kamar yadda ta bayyana a lokacin zantawarta da manema labarai bayan da ta zauna ofishinta.
We can't cow down in the face of injustice.
Ta ce ba za mu zuba ido ana rashin adalci ba.
No one is more Nigerian than us.
Babu wani da ya fi mu zama 'yan Najeriya.
Senator Akpabio is not more of a senator than I am.
Kuma Sanata Akpabio ba wani ba ne face sanata kamar ni.
He is not a governor of this place.
Kuma shi ba gwamna ba ne a majalisar, amma ya yi min wasu abubuwa kamar wata baiwarsa ko kuma ma'aikaciya a gidansa.
Or I was a domestic staff in his house. It's very unfortunate that at this time, after so many years of democracy, we would have.
Abin takaici ne bayan tsawon shekaru da samar da tsarin demokuraɗiyya amma kuma a sami majalisa da ke da shugaba irin Akpabio da ke mulkin kama karya, don haka ba za mu lamunta ba.
It's totally unacceptable.
Kaɗan kenan cikin kalaman Sanata Natasha ta Kogi ta tsakiya bayan da ta koma ofishinta da ke Majalisar Dattawa a Abuja. Idan dai masu sauraro za su iya tunawa, tun a watan Fabrairun wannan shekarar takun sakar da ke tsakanin Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ya fara fitowa fili a tsakaninta da shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio, lamarin da bai sare wa sanatan gwiwar ba da kai ba. To wataƙila kuma irin yadda sanatar ta tsaya da kafafunta ya sa sauran mata ke ƙara samun ƙwarin gwiwar ci gaba da fafatukar nema a ware masu kujeru na musamman da mata zalla ne za su iya nema a kakar zaɓe da ke tafi a Najeriya. A wani rahoto da kafar DW Hausa ta wallafa a shafinta na Facebook, ta hasko yadda matan ke tattaki kan jiki kan ƙarfi tare da fito da bukatun nasu fili bainan nasi.
Na ce musu mu mata ba wai mu a kwana da mu mu aihu 'ya'ya ba. Allah ya yi wa mu tare lokacin da ya yi Adam da Hawwa'u.
Da an ce za a tambaye public, amma ba wanda aka tambaya ko ƙwaya ɗaya. Mata yanzu sun haɗa kai, sun haɗa gwiwa, mun zo da kwanmu da kwarkwatanmu, mun zo da ido da ido, mun baro powder, mun baro jambakinmu, mun baro eye pencil, mun zo yanzu mun magana ne da gwamnati, mu ce musu cewa wannan kujeran a ɓangare shi, a cire shi, mata su tsaya da mata. Me yasa mata ba su da ƙarfi, ba su da kuɗi, ba su da gwiwa da za su yi takara da maza?
Lokacin baban gida mu mata a cikin wannan mataki na biyu, wato National Assembly Greenhouse, mu 13. Yanzu mu nawa ne? Mun ci baya ko mun ci gaba? To bara mu yadda wannan ba.
Wasu kenan cikin matan da suka yi gangami a birnin tarayya Abuja da suke neman a ware masu kujeru na mata zalla a zaɓen da ke tafi a Najeriya. To sai dai ko a shekarar 2022 an yi yunƙuri na samar da dokar da za ta share wa matan hawayensu, amma kuma haƙa bata cimma ruwa ba. To ko menene dalili? Mata, sai ku tambayi sanatoci da kuma 'yan majalisunku.
Kafin mata su samu wannan amsa, mu ɗauki kalaman Elda Alhaji Hayaji Sambo, mataimaki na musamman ga shugaban majalisar wakilai Honorable Tajuddin Abbas, da ke yi wa shugaban ƙasa bangajiya da ziyarar da ya kawo jihar Kaduna, garin gwamna Malam Uba Sani da shugaban majalisa Tajuddin Abbas. Elda na mai cewa hakika jihar Kaduna ta ɗauki saiti domin babu ƙorafi, al'umma ma sun shaida.
Abin da ya sa muke godiya, an zo jihar Malam Uba Sani, an zo jihar Malam Abbas Tajuddin PhD, an zo jihar Malam Balarabe Abbas, kuma su ne jigajigai a gwamnatin ƙasar nan.
Har akwai wata nasara da aka ƙirga ta wannan ziyara?
Ai a zo lafiya ma a tashi lafiya, ai alhamdulillah.
A zo jihar lokacin da al'ummar jihar ke kuka, amma ba a duba komai a jihar ba.
Yan adawa ne ke kuka domin abubuwan da ya kamata su yi a shekarun da iyayen gidan suka yi mulki sun kasa. A shekara 3 baya wannan gida naku ba ku da yanci, akwai maganganun da in an zo an yi kuna tunanin za a rushe gidan rediyo.
Kuma ai kuna yi.
Lokacin manzo Allah ba mu yi ba, muka yi ma.
An ce kuna kama kame.
Wa muka kama? Shi kenan dan hukumar 'yan sanda ko kotuna sun yanke hukunci sai gwamnati ta shiga ciki, ko dan muna gwamnati? Ai mu gode ma Allah, mai girma gwamna da speaker Najeriya da shi mai girma ministan muhalli na ƙasar nan ba su shiga harkokin da bai shafe su ba, musamman na shari'a. To kuma a zo lafiya a gama lafiya, ai dole ne mu yi barka. Kuma muna godiya a bisa irin ayyukan da Malam Uba Sani ke ma al'umma. Muna godiya da hidima da ayyuka na raya ƙasa da speaker Najeriya ke ma al'umma. Sannan muna godiya da mai girma ministan muhalli Malam Balarabe Abbas a bisa ƙoƙari na scholarship ɗalibai na jihar Kaduna da na Zaria kuma da shi ma ya ɗauki nauyi, kamar yadda mai girma speaker Najeriya yake irin wannan hidima a kusan ko da yaushe. Muna son mu yi godiya ga Architect Ibrahim Hamza, a babban kwamishina kuma babban masoyi na mai girma gwamnan jihar Kaduna, kuma babban masoyi na speaker Najeriya, kuma babban masoyi na ministan muhalli, a bisa yanda shi ma na ga ya ba da gudunmawa ga 'yan Soba, Makarfi, Lere da dai wasu daga cikin ƙananan hukumomi wanda yake suka zo wurin wannan ɗaura aure, na ga ya yi hidima sosai.
Amma a lokacin ziyarar ya kamata a ga shugaban ƙasa ya ziyarci wasu gurare da aka samu wasu ibtila'i da jaje da ya kamata al'ummar jihar Kaduna matsaloli da.
To na farko dai ka san shugaban ƙasa zuwa ƙwararren lokaci. Na biyu kuma sai a duba irin ayyukan da ke gabansa kuma ga shekaru. Amma ya je ya ziyarci uwarmu, uwar marayu da masu uban ma, matan tsohon shugaban ƙasa, kuma ta nuna farin cikinta, ta kawo shawarwari, shi ma ya kawo nashi, an karɓa, za a ci gaba da makasa aiki kamar yadda aka saba.
Amma ana zargin shigar shantin kadangare yau Kaduna, shiga aka yi fit aka fita.
Kar ka manta mu nan jihar Kaduna 'yan gata ne, shigowar da shugaban ƙasa ya zo ɗaura aure Sultan Bello ya zo na huɗu kenan.
Amma baya kwana a jihar.
A to ko bai kwana, ai yanayi ne take kasancewa. Akwai gida na shugaban ƙasa, akwai gidan gwamnati wanda yake zai kwana kamar yana Abuja.
Me ake tsoro a jihar?
Wallahi babu komi illa alheri.
Amma wasu jihohin yana kwana.
A wanda ta kama ba, to yanzu tsakanin da Abuja ai ko a kafa aje. Ina roƙon al'ummar jihar Kaduna su ci gaba da ba jam'iyyar APC goyon baya, kuma muna jin daɗin mulkin Malam Uba Sani.
Elda Alhaji Hayaji Sambo, mataimaki na musamman ga shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Kuma tunda kalaman nasa sun kawo mu Kaduna, cibiyar ilimi mai Zaria da Kafancan da 'yan siyasa da ludayinsu ke kan dawo ke ci gaba da ayyukan share fagen ƙara samun wajen zama, a yayin da masu marari kuma ke ci gaba da tuntuɓa da neman kafar tsayuwa domin haƙar ta cimma ruwa, inda ƙungiyar nan da ke rajin samarwa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani ƙuri'u miliyan 2 a kakar zaɓe da ke tafe ta ƙaddamar da ofishinta. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Sani Abdulkadir Dakaci, garkuwar matasan Arewa kuma babban sakatare a ma'aikatar matasa ta jihar Kaduna, ta sha alwashin samar da ƙuri'u miliyan 2 rai ras ga shugaba Tinubu da Uba Sani a kakar zaɓe da ke tafi.
Ina ma manya-manyan baƙi godiya da barka da zuwa, kuma muna godiya da wannan fatan alkhairi da suka yi mana na wannan ƙuduri da muka sa a gaba. Mun daɗe da fara, kuma insha Allah za mu cika wannan buri in Allah ya yarda. Dole mu mai da hankali wajen ƙoƙari da ganin yadda za a samu nasarori da ya shafi ci gaban wannan gwamnati mai albarka, saboda irin canje-canje da ci gaba da suka kawo mana a wannan jiha da ƙasa namu mai albarka. Ba abin da za mu yi mai girma gwamnati sai godiya saboda irin ayyukan alkhairi na tausayin talaka da na ƙasa a wannan jiha da gyare-gyaren ɓannan da aka yi a jihar nan namu mai albarka don mai da hankali wajen gyare-gyare da ake yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da wa'annan wakilai na mai girma gwamna gidajen su lafiya. Mun gode.
Sunana Ibrahim Zubairu Iguda ta farkin Barakallahu, shugaban zaman taron Youth Forum Kaduna State. A wannan mu insha Allah a dai wannan gidan na Dr. Sani Abdulkadir Dakaci, mu mun yi alƙawarin za mu kawo fiye da kuri'a miliyan 2.
Saboda ni kaina ƙungiya na akwai alkawarin da na yi ma mai gida, insha Allah karanci ban kawo kura ban kawo mutum 5,000 iya ƙungiya na, banda wanda za mu yabe waje mu nemo. To muna kira ga mata su duba irin ruwan ayyuka da kuma ci gaba da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu da Dr. Sanata Uba Sani na jihar Kaduna suke yi. So wannan wani abu ne ba ma sai an masa talla ba, amma duk da haka muna ƙoƙari cikin ƙungiyar nan namu muna bi lungu da saƙo domin faɗakar da mutane. Na farko dai su yi katin zaɓen, sannan na biyu su san cewa ita fa gaskiya tsirara take. So wannan tafiyar mu ba mu buƙatan sai an mana wani tuni a kai. Muna bi lungu da saƙo, muna kuma kira matasa da mata, musulmai da kiristoci akan su shiga wannan tafiyar.
Masu ruwa da tsaki kenan a ƙungiyar mabiya gwamnatin APC da ke rajin samarwa shugaban ƙasa da gwamnan jihar Kaduna ƙuri'u miliyan 2 a kakar zaɓe da ke tafe. Wannan fata da ake yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da gwamna Uba Sani su maimaita aiki ne da ƙungiyar nan ta masu kare muradan gwamnatin jihar Kaduna da kuma bayyana aikace-aikacen gwamnatin ta sanya a gaba wanda take ganin a halin da ake ciki. Yanzu a jihar Kaduna gwamna Uba Sani ya gama share hanya, a lokaci kawai suke jira su baiwa mara kunya. Babban shugaba a ƙungiyar kare manufofin gwamnatin jihar Kaduna Ibrahim Bayero ya ce misali da zai tabbatar da maganarsu shine yadda gwamna Uba Sani ya himmatu wajen ganin an warware dukkan ƙorafe-ƙorafe da suka shafi filaye a jihar Kaduna, wanda a yanzu haka akwai shari'u da dama da gwamnatin ta samo bakin zaren su.
Mai girma gwamna daga hawan shi mulki ya gaji shari'u kawai na rigingimu na filaye, gidaje, gonaki guda 3,000 da wani abu a kotuna. To wa'annan shari'un ina tabbatar maka a yau mai girma gwamna ya umurci shugabannin hukumar kula da ƙasa da safiyo na jihar Kaduna, wato KADGIS, duk sati suna ware kwanaki 2 na zaunawa da masu matsaloli, saboda dama wasu rashin kunnin sauraron al'umma ya sa wasu suka je kotu. Wasu kuma takaddan da suka aika da ita ba a duba ta ba yasa suka je kotu. To shi yasa mai girma gwamna da ya ga wannan matsalan ta yi yawa, shine ya umurci hukuman KADGIS da ta tabbatar ta saurari mutanen nan ɗaya bayan ɗaya, sannan a ji shari'un da za a daidaita, ba sai an ci gaba da shari'a ba, a daidaita. To ina gaya maka zuwa yau dai ba mutum ɗaya wanda aka zauna da shi wanda bai gamsu da kamun ludayin wannan gwamnatin ba, wanda kuma bai janye shari'an shi ba. Yanzu kusan shari'u 2,000 yanzu an gama da su. To kaga wannan yana daga cikin hoɓɓasan mai girma gwamna. Sannan waɗanda kuma aka kwakwace musu wurare su kuma mai girma gwamna kuma duk wanda ya rubuto takaddan koke gun mai girma gwamna cewa ga wurin shi, yana da takaddun shi da komai, an ƙwace mashi wuri ba tare da shi ɗinnan ya zalunci wani ne ba, dukkan su mai girma gwamna ya maida musu da wurarensu. Mutane sama da mutum 60 da wani abu. Yanzu ka duba misali, in ka je unguwar Rimi GRA, an maida ma wani bawan Allah filinsa wanda ritaya yayi, yana jiran pension shi, ya samu ya sai wuri, ya samu an sayar mishi da wuri, yana so ya gina muhallin shi inda zai zauna, aka zo aka ƙwace mai wuri. To duka su ne irin matsalolin da mai girma gwamna ya gada, su ne yanzu yake ta maida ma bayin Allah wuraren su. Shi yasa ka ji garin yayi shiru, ana zaman lafiya, kowa na walwalan shi.
Wasu lokutan inda gizo ke sakar shi ne ko da gwamna ya bada umarni, ana ganin wasu lokutan akan samu rashin bibiya. Baka ganin za a iya samun wannan a wannan lokaci?
To ai shi ne ai mai girma gwamna, ba don mai girma gwamna hankalin shi na wajen ba. Ai in akwai wasu ma'aikata ma da suke so su yi wani abu wanda ba shi ne ba, to shi mai girma gwamna idon shi na gurin. Kuma ya sa ma shugabannin harkan ƙasa da safiyo ido yadda duk aikin da aka sa su kullum bibiyan yake, me ake ciki a gurin, sai an mai bayani. To shi yasa kaji har yau babu wata sabon kuka da aka kawo wanda an ce yau an ƙwace ma wani wuri nan ko an ƙwace ma wancan can gurin. Yanzu fa a cikin wannan koke-koken da nake gaya maka, akwai fa waɗanda fa filayensu fa na kafa kamfanoni ne, amma duka an zo an ƙwace. Ba kuma wanda aka baiwa wa'annan wurare, an ƙwace su an ajiye su, za a ba wa'insu shafaffu da mai. Mai girma gwamnati ce a'a, a maida musu da kayansu.
Ibrahim Bayero, babban shugaba a ƙungiyar kare muradun gwamnatin jihar Kaduna. Injiniya Sani Ɗan Borno ya ce ba wai a Kaduna ne kaɗai gwamna Uba Sani ke baza capacity ba, hatta ƙasashen duniya gwamnan na kankaro wa ƙasar nan martaba wanda ke ƙara masa farin jini da shiga zukatan al'umma da suke ganin ya taka wani mataki da zai ci tudu biyu babu matsala.
Mu ƙara yi wa al'ummar jihar Kaduna godiya bisa irin tarbar da suka yi wa mai girma shugaban ƙasa ranar da ya zo Kaduna, wanda ba taɓa irin shi ba. Wannan abun ayaba ne. Mu kuma jinjina mai girma gwamna Malam Uba Sani bisa wakiltar Najeriya da ya a taro da aka yi a UK jiya, wadda ya tashi ya bayanai wasu mahimmanci akan Najeriya, ya yi Turawa suka gamsu da cewa lalle lalle wannan gamna gamna ne wanda ya san abin da yake, gamna ne mai son al'ummar Najeriya, gamna ne mai son ci gaban jihar Kaduna. Saboda haka haka ake son shugaba. Kuma muna ƙara yi wa gamna godiya musamman abin da ya wa magoya bayan sa na jam'iyyar APC na arewacin Najeriya, wadda ya tsaya a gada kawo ya yi wa shugabanmu jinjina, ya buɗe mota ya ce, "Dan malikin ƙasar Hausa, ina godiya bisa wannan karamci da kamana yau da ni da shugaban ƙasa a gaban mutane." Wannan abu mu mutanen Dan Maliki na wadda muke yada manufofin jam'iyyar APC saboda Dan Maliki a arewacin Najeriya, mun ji daɗi, mun gode mai girma gwamna bisa karrama da kai shugabanmu.
Shugaban ƙasa ya zo jihar Kaduna lokacin da ake kuka?
Aina ba wanda ke lokacin da Sanata Malam Uba Sani ya taimaki mutane, ba su motoci kyauta, ya gyara asibitoci, ya gyara tituna, shine makasudin da yasa ga al'umma suka fito suka yi dafifi suka tare shi. Muna jinjina ga shugaban kasa musamman wurin manyan mukamai da yake bawa 'yan usulin jihar Kaduna. Yanzu idan ka je NIREC na Zaria, dan Kaduna ne. Leda Research na Zaria, dan Kaduna ne. Idan ka je National Water Resources Institute na Najeriya, dan jihar Kaduna ne. In ka je NITT, dan Kaduna ne. In ka je Aviation, ka dan usulin jihar Kaduna ne.
Amma ana kukan yana zara hukumomin ma daga arewacin Najeriya ana kai su kudu.
A wannan duk yan adawa ne ke wannan maganganun.
Babu su a zahiri, ga sunan.
Wannan yan adawa ne. Yanzu kaga kamar mukami da mai girma gwamna ya ba ɗaya daga cikin shugabanninmu kuma babbar mai tallan gwamnatin APC da Tinubu a Najeriya, Hajiya Sa'a Dogon Bauchi. Ai kaga abin ayaba ne, domin a matsayinta na National Population Commissioner mai wakiltar jihar Kaduna, wannan tsari ta ɗauko da shi, tana bin local government by local government, tana wayarwa da al'umma kai su fito su yi kidaya. Muna yaba miki, mace mai kamar maza, Hajiya Sa'a Dogon Bauchi, kina abin da ya dace a jihar Kaduna.
Mutane suna kuka da ita cewa tun da aka bata mukamin nan ba a jin ɗuriyar ta, shiru.
Gashi nan ba local government da bata ba ta tsare A wannan mahudin Hajiya Sa'a mutum nawa ta samu aiki a federal level?
Yanzu za ta fito ta da aka
Dun kaji mutum ya zage ta, wannan kiyayya ne personal na siyasa. Ko yanzu kaga kamar mai girma shugabanmu kuma jigo a jam'iyyar APC a kudancin jihar Kaduna, kuma shine ke riƙe da shugaban tattara harajin jihar Kaduna wanda ba a tilasta mutane, Kwabar Jerry Adam, wannan satin da ya wuce ya kwashi tawaga na al'umma, muna cikin tawaga, ya tafi kudancin Kaduna, wuraren da aka samu ibtila'i na ruwan sama da ya musu ta'adi, ya yi jaje, ya ɗauko abubuwan da ya kamata a madadin mai girma gwamnati, ya kuma bi sarakuna, muka zauna aka tattauna yadda za a samu zaman lafiya a kudancin Kaduna. So kaga Mr. Kwamar Jerry Adam, muna jinjina maka a matsayinka na shugabanmu, a matsayinka na mai ƙaunar Sanata Malam Uba Sani. Wannan abubuwan da Jerry Adam kake yi, abin a yaba maka.
Injiniya Sani Ɗanbar na Sarkin Yaƙin Uba Sani. Daga ƙaramar hukumar Igabi kuwa, Honorable Hussein Jalo, mamba da ke wakiltar ƙaramar hukumar a majalisar wakilai ta tarayya, ya gudanar da aikin duba lafiya ga masu lalurar hawan jini, siga da kuma matsalolin ido a asibitin Miyetti Allah da ke Rigasa ƙarƙashin jagorancin Dr. Bashir Musa Rigasa. Abdul Fatahi Murtala, shugaban IPMAN a jihar Kaduna kuma jigo a jam'iyyar APC, shine wanda ya wakilci ɗan majalisar a wajen wannan aiki.
Na zo a madadin dan majalisar na tarayya, Honorable Sani Muhammad Jalo, haɗin kai da suka tada kuma wannan doktor namu na Rigasa, Dr. Bashir Musa, a irin wannan gudunmawa da ke badawa na taimakawa jama'a kan neman lafiya ga mutane a gundumar Rigasa, wanda ya aiko da sanar da mutanen gundumar Rigasa cewa wannan abun an fara kenan, kuma insha Allahu kula da lafiyar mutane in Allah da gundumar Rigasa, in Allah da an dinga kenan kowane lokaci. Ya ce kuma mu zago mu zo da matsalolin da ke damun mutane da kuma ke damun wannan asibiti na Miyetti Allah, dan a san menene matsalarsa, a san irin gudunmawar za ba su. Insha Allahu duk abin da ya dace da za a kawo, in Allah da za a yi taro da kuma kawo magungunan samun lafiya wanda ya fi haka nan gaba, wanda za a yi shi babban taro a gurare, wanda kwanan nan wannan dan majalisa namu na tarayya, Honorable Hussein Muhammad Jalo, ya raba borehole borehole a gurare, aka kawo abun street light, wanda kwanan nan kuma za a ƙara kawo su a wawwatsa su a gurare a Rigasa, saboda irin kishi da kuma son da yake gundumar Rigasa da gab local government gabaki ɗaya. Muna mutanen da suka zo nan guri marasa lafiya, Ubangiji Allah ya ba su lafiya.
Sunana Honorable Bashir Musa Rigasa. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wataala da ya bamu ikon kasancewa a wannan lokaci, a wannan rana mai albarka, wanda rana ne wanda muka sa shi domin mu gayyace waɗanda suke da lalura makamantan hawan jini da siga da kuma masu lalura na ido, taimake su a wannan fanni don a sauƙaƙa musu a rayuwa, duba da yadda halin rayuwa ke ciki. To muka ce to bari mu fara da harkar lafiya Domin mu tallata wannan gwamnati mai albarka ta Malam Uba Sani, don mu taimaka mai wajen gudanar da ayyukan shi ƙarƙashin jagorancin shugabanmu mai girma Honorable Muhammad Hussein Jalo, dan majalisa na tarayya na Abuja.
Me fatan ku ga wanda suka amfana da wannan tallafi?
Kira da nake so na yi ga al'umma, especially ta Igabi, so muna jan hankalin al'umma su ba wannan gwamnati mai albarka goyon baya a zaɓe mai zuwa 2027, don mu tabbatar cewa lallai gwamnan mu jajirtacce ya tsallaka karo na biyu, don irin wannan ƙoƙari da yake yi na inganta rayuwar al'umma. A kowane mazaɓa za a gudanar da wannan tsari don kowa ya amfana a cikin faɗin wannan local government na mai albarka.
Sunana Honorable Ahmad Abdulkadir Nefa Rigasa. Ni ne coordinator na mai girma dan majalisar tarayya Honorable Usman Muhammad Jalo a gundumar Gasa, advisor a karamar kuma Igabi. To alhamdulillah, mai girma dan majalisar mu yi alkawarin cewa ya ɗauki damarin taimaka mai girma gwamnan jihar Kaduna bisa manufofin shi na alkhairi da yake a wannan jiha, shi ma zai ba da gudunmuwar shi domin ganin ta kowane gefe ya samu sauƙi. Kuma hakika dama abin da ake nema, mai girma gwamna ya samu aminai, abokan aiki, yan amana irin su Usman Muhammad Jalo. To alhamdulillah, hakata cimma ruwa a ƙaramin kuma Igabi dai mun ba mu da korafi ga abin da ya zo ma al'umman gundumar Gasa, wanda kuma girma gwamna ya zo ya ga halin da ake ciki, ya yaba ma salon siyasar mu da kuma da muka tarbe shi, da ya ce lura da wannan bari ya zo tukwici ya ba magani kyauta.
Bayan jawaban wakilan Hussaini Jalo, su ma wasu cikin waɗanda suka amfana sun miƙa godiya.
Hawwa'u, ƙarshen kwalta. Na zo ne an bani takarda, an ce zuwan karɓi magani, na kuma karɓa, alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Maganin hawan jini.
An gwada ki?
Eh, an bani magani. To alhamdulillah, Allah ya sa ya fi haka. Allah ya ƙara mishi girma, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka.
Sunana Abdulhadi Muhammad daga nan cikin garin Rigasa, ina ta hain Malam Bello. Na zo ne a duba ido na, kuma an duba an bani gilas, kuma an na zo da iyali na akan lalura hawan jini, kuma an ba ta magani. Alhamdulillah, saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka mai girma gwamna, Allah ya saka mashi da alheri, Allah Ubangiji ya ƙara maimaita masa wannan kujera na majalisar tarayya, kuma Honorable Hussein Jalo shi ma Allah saka mai da alheri, abin da yake nema alheri duniya lahira Allah ya bashi, da kuma da taroshe shi ma Allah Ubangiji saka mai da alheri.
Wasu kenan cikin marasa lafiya da suka amfana da tallafin Honorable Hussaini Jalo, ɗan majalisar da ke wakiltar mutan Igabi a majalisar wakilai ta tarayya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To da wannan ne za mu ja labulen shirin a wannan rana a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.